الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 17 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine majalisi na 18 a cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa, Kaduna. Muna nan cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 38. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani game da wanda suka mai ƙarya kuma suka ƙaryata ayoyinsa, ya ce za a tambaye su lokacin da mutuwa ta zo musu, ina waɗanda kuke kira koma bayan Allah? Sai su ce dallu anna, sun ɓace mana, ba mu gansu ba. Allah ce sun yi ma kansu shaida cewa su kafirai ne. Sai Allah ya ce musu qala adkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar. Udkhulu fi umam, ku shiga cikin wasu al'ummomi ku haɗu tare da su. Qad khalat min qablikum, wanda sun wuce kafin ku, Min aljinni cikin mutane, wal insi, min aljinni cikin aljanu, wal insi da mutane, fin nari ku haɗu da su a cikin wuta. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da wata al'umma ta shigo wuta, in ta samu wata ta riga ta shiga wuta, sai ta tsine ma 'yar uwarta. Su 'yan wuta ba sa iya ebe ma juna kewa. Sai to tunda muna wuta a taro a ebe ma juna kewa, a dinga lallashin juna, ana ba juna haƙuri. Ba sa iyawa, sai dai su dinga tsine ma juna. Shine kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da wata al'umma ta shigo wuta, sai ta tsine ma 'yar uwarta. Hatta idza daraku fiha jami'an, har sai idan sun tattaru a cikin wuta gaba ɗaya, manya-manyan kafirai da ƙananan kafirai da jagorori wajen shirka da bid'a da mabiyansu, wanda suka ɓatar da wanda aka ɓatar, duk sun haɗa wuta. Qalat ukhrahum liulahum, sai ka ji na ƙarshen suna ce ma na farkon, mana wanda suka shiga wuta daga baya a matsayinsu na mabiya, sai ka ji suna ce ma wanda suka samu a wuta a matsayi na wanda ake bi, sai su ce rabbana haula'i adalluna, ya Allah waɗannan da kake gani su suka batar da mu, fatihim azaban dhi'fan minan nar, ka ba su azaba ninki na wuta. Haka mabiya za su gaya ma wanda suka bi. Qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira. Zaka ji 'yan wuta ƙanana suna cewa ya Allah, mun yi biyayya ne ga sadatana, ga shugabanninmu, wa kubara'ana, da manyan gari cikinmu, manya-manya masu faɗa a ji su muka biye mawa. Kamar da Allah ce mutanen Fir'auna fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, ya raina hankalin mutanensa su kuma suka mai biyayya. To kullun zaka samu na sama manya su suke lalata na ƙasa. Suna da tasiri wajen gyarar wanda suke ƙasa da shi a kowane mataki. A mataki na gida, ingancin uba ba shi ba ne shugaba a gida? To ingancin uba yana da tasiri akan ingancin mene yaran gidan ko? Uba ne in ya lalace sai yaran su bi shi. Har ma manzo Allah ce kowane abin haihuwa akan haife shi kan fitra, a shirye yake da ya zama musulmi akan halittar da Allah ya mai. Amma fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yunajjisani, aw yumajjisanihi. Iyayensa ne suke murde wannan fitrar su mai da shi ba Yahudi ko su mai da shi ba nasare ko ba majusi. Amma da za su bar shi asali to da zai zaɓi musulunci. To ina mamakin wanda yau suke su murɗa wannan ka'idar da Qur'ani ya tabbatar, su nuna cewa wai talakawa su suke lalata shugabanni, wai in talaka suka lalace sai shugabanni su lalace. Eh, ko shakka babu zai yi wajen ukuba, wannan gaibu ne. Allah ya mana ukuba saboda lalacewa mu, ya jarrabe mu da mene, da shugabanni azzalimai ko. Amma in dai tasiri ne na zahiri wajen wani ya batar da wani, to shugabanni su suke batar da me, talakawa. Shugabanni a kowane mataki, in a gida ne uba shine shugaba ko, in a ƙasa ne malamai da sauran shugabanni masu siyasa suna da tasiri. Shi za ka ga kullum annabawa manya-manyan gari su suke fara ƙaryata su. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, qala al-mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Kullum za ka ga manyan gari su suke fito na fito da annabawa, kuma su suke hana a imani. Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi, saboda mai ala khawfin min fir'aun. Akwai mutane da dama sun yi kin yin imani saboda tsoron fir'aun. Yanzu fir'aun ne ya lalata su ko su suka lalata shi? Shi ya lalata su ko? To saboda haka in shugaba ya gyaru, to wanda za su gyaru saboda shi suna da yawa. Yasa Umar Usman bin Affan ke cewa inna Allah la yaz'u bis sultan ma la yaz'u bil Qur'an. Allah yakan kawo gyara ya cire barna ta hanyar shugaba mai adalci, mai son addini, irin barnar da in wa'azi kawai aka yi da Qur'ani barnar ba za ta gushe ba. Yana ga wannan ƙoƙarin mai da sama ƙasa ne ka ce wai Kar a damu da shugabanni a yi ta matalakawa wa'azi su kaɗai. A'a, a yi musu gaba ɗaya, a matalakawa wa'azi, shugabanni ma a musu wa'azi. Kuma duk da Allah ya azurta ku da shugabanni masu son addini, masu son gaskiya, to zaka ga alkhairin da zai faru a ƙasa ba ƙarami ba ne. Talaka ko yaƙi ko ya so, aka samu shugaba mai son addini, ko dan ƙarfi ma sai bi, ko ba ka ba ne. Saboda haka kullum zaka ga 'yan wuta suna kuka da manyan su ne, suna cewa a haula ya adalluna, wa'annan su suka batar da mu, ko dai da ƙarfin mulki ko kuma da ƙarfi na magana. Masu batar da mutane wasu malamai ne, ba su da mulki, amma suna da mulki a sultanin ruhi, suna da mulki akan rayukan mutane, za su faɗa aji, to suna iya batar da mutane. Wasu kuma da ƙarfin mulki suke batarwa, ko duka biyun. Sai su ce fa'atihim azaban dhaifan minan nar, ya Allah ka ba su azaba ninki biyu na wuta. Qala, sai Allah ya ce li kullin dhi'fun, kowa daga cikin ku yana da irin nashi ninkin, walakin la ta'lamun, sai dai ba ku sani ba. Mana ba ku san cewa su wanda suka kafirce suka kuma hana wasu su musulunta ba, ana ninka musu azaba, sai dai ku mabiyan ne ba ku sani ba. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun. Ko Allah ce wanda suka kafirce kuma suka hana wasu su musulunta, suka kange, suka hana abu Allah, ko da ƙarfin su na mulki ko da ƙarfin bayani da surutu, suka dinga surutu suna ɗauke mutane daga kan sunna zuwa bid'a, ko kuma daga kan tauhidi zuwa kan shirka. To Allah ce za mu ƙara musu azaba akan azaba saboda ɓarnar da suka yi. To amma su mabiyan ba su sani ba, shine da kullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Ku da kuke cewa an ninka musu azaba, ai an ninka musu, ba ku sani ba ne. An gane ko? Domin su ƴan wuta kullun ba wanda yake jin cewa wani ya fi shi azaba. Da yanda ɗan wuta yake a wuta, to bai samun damar da zai yi tunanin wane fa ya fi shi jin jiki. Domin da akwai haka, to wannan zai ɗan kawo wani nau'i na lallashi ko? Mutum ya ce to shikenan, tunda dai mu da sauƙi ma bari mu daure. To ɗan wuta bai jin cewa shi da sauƙi, kullun ji yake kullun azaba shi ta fi ta kowa, ko da ko shi ne azaba shi ta fi kowanne sauƙi. Kisa ƴan wuta azabar su ba mataki ɗaya ba ne, wani ya fi wani azaba, amma ba sa sanin haka. Na ƙasa bai gane cewa na sama ya fi shi mene azaba. Shine li kullin dhi'fun walakin la ta'lamu, saboda kowa a haɗa mai tsakanin azaba da kuma kunci da damuwa. Ita musibar duniya idan ta yi yawa to takan yi sauƙi. An gane ko? Suna cewa idza khaffat, idza ammat khaffat. Musiba ta duniya in ta game takan yi sauƙi. In ka ji wannan ma yana cikin matsala, wannan ma yana cikin matsala, wannan ma yana cikin matsala, to sai ka ce to ai ba komai, sai ka dan samu sauƙi, duk da kana jin raɗaɗin, amma sai ka daure ko? Kamar da Khansa take cewa walaula kathratul bakina hauli ala ikhwanihim laqataltu nafsi. An kashe dan uwanta tana kuka, tace ba dan yawan masu kuka a gefe na ba akan ƴan uwansu da aka kashe, da na kashe kaina saboda bakin ciki. To amma wannan ma yana kuka an kashe dan shi, wannan ma yana kuka an kashe dan uwan shi, wannan ma yana kuka, to ni ma sai in yi haƙuri. Musibar duniya kenan ko? Amma musibar lahira, azabar lahira, duk yawan ƴan wuta, wannan yawan baya sawa su ji da sauƙi. Walan yanfa'akumul yawma iz zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Kasancewa kuna tarayya cikin azaba, to ba zai muku amfani ba tunda ku riga kun yi zalunci. Ina fata an gane. Amma ba dan haka ba, da su mabiyan da ba su ma ɓata lokaci suna cewa rabbana atim dhi'fayn min al'azabi ba. Domin lalle duk wanda ya kafirta kuma ya kafirtar da wani, ya hana wani ya bi Allah, to Allah ce sai ya mai azaba ninki, zidnahum azaban fawqal azab liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Jagorori a kafirci, Allah ce za su ɗauki laifinsu cikakken laifi ran tashi alkiyama, da kuma laifin wanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba, za a ninka musu. Amma lakin la ta'lamun, ku ba ku sani ba. Sai ce wa qalat ulahum li ukhrahum. To su na farkon sai suka ce ma na bayan, yani ulahum wanda suka fara shiga wuta saboda su ne jagorori, sai suka gaya ma 'yan baya wanda su ne mabiya, suka ce fa ma kana lakum alaina min fadl. Ku da kuke wani cika baki kuna cewa a ninka mana azaba, ba ku da wata falala a kanmu, kamar yadda muka kafirta kuma kun kafirta. Eh, Inna kullum fiha inna Allaha qad hakama bainal ibad. Dukkan mu muna wuta. So Allah ya riga ya hukunci tsakanin bayinsa. Ba ku da wani fifiko a kanmu, duk da mu muka batar da ku, amma ba da ƙarfi muka batar da ku ba. Anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Ai ba da ƙarfi muka zo muka ja ku, muka tunkuɗe ku daga shari'a bayan shari'a ta zo muku, kuma da mun can mutanen banza ne. Amma ba haka ba, ai ba mu kaɗai muka yi muku tallar kayan mu, hajar mu ba. A lokacin da muke tallata muku ƙaryan mu, a gefe guda akwai masu gaskiya suna tallata gaskiya. Me yasa kuka bi mu kuka bar gaskiya? So ba ku da wata falala akan mu. Fadhuqul azaba, ku dandana azaba. Wannan ko dai zama Allah ne yake gaya musu gaba ɗaya, ko kuma su wayannan mabiyan ne suke gaya ma wanda suka bi. Fadhuqul azaba bima kuntum taksibun, ku dandana azaba saboda abin da kuka aikata a duniya. Sai aka kawo shi da siga ta mudari'i dan a nuna kaman gashi nan har yanzu kuna wannan aikin mara kyau. Wannan shine halin da mabiya suke samu tsakaninsu da wanda suka bi su. Duk wata soyayya da aka gina ta ba akan bin Allah ba, to takan rikide ta zama kiyayya. An gane ko? Sun bayyana qiyamati yakfuru ba'dukum ba'dha wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Haka Annabi Ibrahim yake gaya wa mutanensa, duk wanda kuka riƙe wanda ba Allah ba, kuka nuna mai soyayya, to ranar tashar kiyama za ku kafirce mu juna kuma za ku tsine mu juna. Allah kiyaye mu. Id tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'u al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Zaka samu kullun jagorori sukan barranta su ce ba ruwansu da mabiyansu, kuma sai Allah ya haɗa su ya gwama su a guri ɗaya cikin wuta, saboda ya fi nuna jin kunya da kuma asara da dana sani. Wanda ka riƙe kana ganin cewa shi ne zai ma wani abin arziki a lahira, ko zai cece ka, ko zai ma kaza, sai ya haɗa ka ga ka gashi a wuta. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce mi
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Na'am. Na'am.
وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Na'am, Allah ce innal ladhina kazzabu bi ayatina, lalle wanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai game da bin ayoyin, sun ƙaryata da bakinsu da zuciyarsu, sannan kuma suka yi girman kai da gabansu, suka ce ba za su yi ba. Wala tufattahu lahum abwabus sama, waɗannan ba za a bubuɗe musu ƙofofin sama ba. Wala yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, sai randa raƙumi ya shiga cikin ainihin hudun allura. Inda zai yi raƙumi ya shiga cikin wannan hudar da ake zira zare da ƙyar, ɗan ƙaramin zare a sa, to sai randa raƙumi ya bi ta nan ya wuce. In zai yi su shiga aljanna, to zai yi raƙumi ya shiga wannan gurin. In ba zai yi ba, to ba rana shiga aljanna. Wannan shi ake ce mai allake abu da mustahil. Ya halatta a magana kenan ka kawo wani abu ka allake shi cewa ba zan ma ba sai ran da jaki ya ƙaho, ko kaga mustahil ne jaki ya ƙaho. To wannan a larabci da uslubin zance babu laifi. Kamar inda wani yake cewa idza shaba al-ghurabu ataitu ahli wa sara al-qaru kal-laban al-halibi. Duk da hankaka yayi furfura, to ranar zan koma gida. Duk da kuma dalma ta zama nono mai daɗi, ta rikide ta zama, kaga duk wannan ma'anan ba rana kenan. To.
To nan da Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu kofofin sama ba su wanda suka kafirce suka karyata ayoyin Allah. Me ake nufi da kofofin saman da ba za a buɗe musu ba? Wasu malamai suka ce ayyukansu ba a buɗe ma aikinsu ya hau sama, domin Allah ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib ko wal amalu salihu yarfa'u. Da kayi aiki kyakkyawa sai ai sama da shi, a buɗe mai ƙofa ya je sama. To duk kafiri wanda ya karyata ayoyin Allah, ko da yayi aiki a zahiri aiki ne mai kyau, wannan aikin baya hawa sama. An gane ko? Ana samun kafiri kaga ya ciyar da abinci, kaga kafiri ya gina gidan marayu, ko irin wannan ayyukan na jin kai da arna suke yi. Arnan duniya suna da charities, kungiyoyi na taimakon abin nan masu ƙaramin ƙarfi. Duk wannan aikin baya zuwa sama. La tufattahu lahum abwabus sama, saboda sun rasa sharadin imani. Duk wanda yake son aikin shi ya hau sama, to sai ya cika sharadin imani da Allah da rana ta ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama mumini. Amma duk aikin alkhairin da mutum zai yi, matuƙar bai yarda da Allah ba ko bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan aikin ba inda zashi. Shine la tufattahu lahum abwabus sama. Wasu ma suka ƙara suka ce hadda addu'a, ko sun yi addu'a ba za ta hau sama ba. Wasu malaman suka ce kaman Sa'id bin Jubair, a'a wannan magana farko ita ce magana Sa'id bin Jubair da Mujahid. Wasu suka ce la tanzilu alaihimul barakatu war rahma, lalle wanda suka ƙaryata ayoyin Allah suka yi girman kai, ma'anar la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu kofofin sama ballantana rahama ta sako kansu. Domin kullum mu'mini suna samun rahama da albarka daga ina? Daga sama ko? Rahama tana zuwa ta lulluɓe bayan Allah mu'mini. To amma kafirai su ba su samun wannan rahama. Wannan magana ta biyu kenan. Sai magana ta uku wanda Ibn Jarir Tabari ya ruwaito hadisi daga Barra bin Azib, kuma wannan hadisin Imam Ahmad ya ruwaito shi da Abu Dawud da Nisa'i. Yace ana magana ne game da ruhin kafir, ran kafir. Akwai hadisi na ihtidar, hadisin da banza Allah ya ba da labarin mutuwa. Yace idan bawa mumini ne, idan mutuwa ta zo masa, to nazalat ilaihi mala'ikatun minas sama bidul wujuh, wasu mala'iku daga sama sukan sakko masu fuskoki masu kyau, fararen fuska. Tare da su akwai wani yadi cikin yadin aljanna, wani likafani daga na aljanna da turaren aljanna. Za su zo da wannan su zauna a gabansa madda basari, iya ganinsa. Mala'iku masu kyan gani, masu kyan fuska, ga kamshi suna yi, za su zauna kurin mara lafiya, su mai bishara cewa ya ji daɗin yau zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, su mai bishara da aljanna. To haka za su dinga lallashin shi, suna lallashin shi, suna tatsoransa a hankali a hankali, har mala'ikan mutuwa ya zo ya zara ran a hankali. Yana zara ran, su kuma sai su anshi ran, sai su sa cikin wannan kyallen na aljanna, sai su ainihin nannaɗe. Sai a jiran yana irin ƙanshi fiye da turaren da aka sani. Sai su hau da wannan ran sama. Da an je ƙofar sama sai su ce waye wannan yake ƙamshi haka? Sai a ce wane ne dan wane, sai a kira shi da sunan shi mafi kyau. Sai mala'iku su buɗe mai ƙofa suna mai lale marhaban. Haka za a dinga keta sararin samaniya har sai an je sama ta bakwai. Wannan shine ran mumini. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. To amma ya ce idan ran kafiri ne, idan mutuwa ta zo masa, to shi ma mala'iku sukan zo su sako daga sama masu baƙaƙen fuska, marasa kyan gani. Za su zo da ta fata cikin fatun wuta, fatan nawari. Haka mala'ika zai zo a matse shi, a danne shi, a ciro ran. Yana ihu, ana ciro ran za a sata cikin wannan fatar. Sai a jiran tana wari fiye da mushe da aka taba ji a ban ƙasa. To ana zuwa sama da ran, mala'iku za su ce meye wannan kuma yake wari haka? Sai a ce wane ne matsiyaci mara arziki shine ya mutu, aka ɗauko ran shi. Sai mala'iku su ce a irin wannan ba a buɗe musu ƙofar sama. Sai a dawo da ran. Sai manzo Allah ya karanta wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama' fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Kuma ya karanta la tufattahu lahum abwabus sama. Shine ma'anan ba za a buɗe musu ƙofar sama ba, sai a dawo da ran cikin kabari. Saboda shi kafiri ran shi yana nan. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, sai ai can ƙasa da shi. Amma rawukan mu'mini suna sama. Wasu daga cikin mu'minan akan maida rayukansu tsuntsaye, a korayen tsuntsaye masu kyan gani, A sake su a aljanna. Wasu kuma rayukan mu'minan kamar shuhada akan sa ainihin rayukan su cikin kundin tsuntsaye. To ma'anan da ya la tufattahu lahum abwabus sama wannan zancen shine idan sun mutu ba za a buɗe ma rawukan su kofofin sama ba. Wala yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat, sai in raƙumi zai iya shiga cikin huda ta allura. Wannan shine abin da malamai suka fassara. Akwai qira'a shadda, la yadkhulu aljammal, aljummal, jummal. Ma'anan jummal ita ce igiya mai kauri, kamar igiyar da ake amfani da ita wajen ainihin jirgin ruwa, igiyar jirgin ruwa tana da kauri sosai, ita ce jummal. Domin ita in ana magana allura abin da ya fi dacewa shine igiya ko? To sai aka ce wannan igiyar katuwa, to sai ran da ta shiga cikin hudar allura, kaga wannan igiyar ba ta shiga hudar allura ko? Yanzu ko igiyar da ake daura sanuwa zai yi ka zira ta a cikin ramin allura, to balantana kuma igiyar jirgi. To amma wannan kira'a ce shazza. Abinda jumhurul qura suka karanta shine aljamal. Iza an tambayi Ibn Mas'ud menene ma'anan jamal, ya ce aljamal ar-rajulun naqa ko kuma zaujin naqa, mijin taguwa shine jamal. Kamar yana mai tahakkum ne, ya za a yi a can bai san ma'anan jamal ba. Sai Allah ce kaza wa kazalika kazalika najzil wa kazalika najzil mujrimin, haka muke saka ma mujrimai in sun mutu, irin sakayyar da ake musu kenan. Lahum min jahannama mihadu, su wayannan mujriman suna da shimfida daga jahannama. In sun shiga wutar jahannama to shimfidan su wuta ne, duk inda za su taka wuta ne, duk inda za su zauna wuta ne. In ma ya ce zai kwanta to inda zai kwanta ma wuta ne, shine lahum min jahannama mihad, shimfida su gaba ɗaya wuta ne. Allah kiyaye mu. Wa min fawqihim ghawash, ta saman su kuma suna da lullubin wuta, rufin ɗakunan da su wuta ne, duk wani abu da zai lulluɓe shi ta sama shi ma wuta ne, ƙasa wuta sama wuta kenan. Allah kiyaye mu. Yace wa kadhalika najzi zalimin, haka dai muke saka ma azzalimai da ayyukan da suka yi. Sai ce mi
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Na'am.
لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To Allah subhanahu wataala bayan ya ambaci alladhina kazzabu wastakbaru, wanda suka ƙaryata kuma suka yi girman kai, ya ambaci sakamakon su. To sai kuma ya ambaci akasin su, shine wanda sun gazgata kuma ba su yi girman kai ba, sune walladhina amanu. Kaga amanu fi muqabalati kazzabu, wa amilu salihat fi muqabalati wastakbaru. Akasin ƙaryatawa shine imani ko? To wannan maimakon su ƙaryata sai suka ce a'a mu mun yadda. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Mun ji ana ta sanarwa, mai kira yana kiran cewa ai imani fa, ku yi iya imani. Mu sai muka ce mun yi imani, wasu mu suka ce sun ƙaryata. To Allah kada ka haɗa mu guri ɗaya da wanda suka ce sun ƙaryata mu kuma mun ce mun gazgata. Su sun ce ƙarya ne. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Sun yi rantsuwa da Allah mafi ƙololon rantsuwa cewa Allah ba zai tayar da mamata ba. Wani malami ke cewa mu kuma mun rantse da Allah mafi ƙololon rantsuwa Allah zai tayar da mamata. To ya Allah muna roƙonka kada ka haɗa wayannan masu rantsuwa mabambanta guri ɗaya ko? Su sun rantse ba za ka tayar ba, mu kuma mun rantse za ka tayar. To ya Allah kada ka haɗa mu da su. Dan rantsuwar mu ba iri ɗaya bace, to gurin mu ma kai ya zama iri ɗaya. Amanu kenan, suka yi imani suka ce sun yadda akwai Allah, suka ce sun yadda annabawa Allah ne ya aiko su, suka ce sun yadda Qur'ani magana Allah ce, suka ce sun yadda akwai tashin alkiyama, suka ce sun yadda akwai hisabi, suka ce sun yadda akwai wuta, akwai aljanna, suka ce duk mun yadda. Su ne amanu. Sai ba a kawo muta'alliq din amanu din ba, domin amanu fi'ili ne muta'addi. Amanu bi maza, suka yi imani da me? Sai ba a faɗa ba. To duk sanda aka shafe ma ya ta'allaqu bil fi'l na maf'ul ko jaro majrur, to wannan sharewar yufidul umum.
Kaman amanu bi kulli ma yu'manu bihi, ko amanu bi kulli ma yajibu al-iman bihi, sun yi imani da duk abin da ya zama wajibi a imani da shi, to sun yi imani da shi. Wa amilu salihat, kuma suka hada imanin nasu da aiki. Ashe imani bai zama ingantaccen imani sai an yi mene? Sai an yi aiki ko? To tunda an yi maganar aiki, aiki akwai aiki mai sauƙi, akwai aiki mai wahala. Sai Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu daura marai wani aiki sai abin da za ta iya. Shari'ar musulunci Allah ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj ko? Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Addinin musulunci an gina shi akan sauƙi. Ko da ma ibadar da aka wajabta ran da wani tsanani ya bujiro, to sai kuma wani sauƙi sabo ya zo. Shine ƙa'idar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Tsanani yakan jawo sauƙi a shari'ar musulunci. Azumin nan dole ne ka yi shi, amma idan wani tsanani ya zo maka wanda in za ka yi azumin akwai wahalar gaske, ko kuma akwai zaton mazanna ta wahala, kamar kana cikin tafiya za ka iya azumi amma akwai zaton ka sha wahala ko kamar baka da lafiya, kila akwai rashin lafiyar da za ka iya yin azumin amma akwai zaton ka sha wahala, to sai a ce wannan wahalar ta jawo amma sauƙi, ka sha ruwa sai da ka samu dama, fa iddatu min ayyamin ukhra. Kaga wannan wahalar ko zaton wahala, wani zubin ma ba wai wahalar bace tabbas, a ana zato ne kawai. Yanzu kaga tafiya ai ba lalle ta zama da wahala ba ko? Amma kuma duk da haka aka ce akwai yiwuwar kana cikin tafiyar wahalar ta zo, aka ce ka sha ruwa kawai. Yasa duk wani wajibi a musulunci yakan wajibcin shi yakan gushe in aka samu larura. Haka duk wani haram a musulunci haramcin yakan gushe an samu larura. Falaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari. Babu wajibi da yake zama wajibi ya zarce ya tabbata a wajibi a kowane lokaci idan babu dama. Gashi dai wajibi ne, amma wani lokaci sai a ce yanzu an ɗaga ma mutum kafa ko gaba ɗaya ko kuma ya biya a wani lokaci. Haka wala muharramun ma'attirari, babu abin da ake cewa haram ne har abada ko da akwai matsuwa. In akan haramta abu, amma idan matsuwa ta zo sai a ce yanzu an ba da dama a iya aikata shi. Kaga addini yana da sauƙi ko? Yasa ba wanda yake da uzurin ya ce wai shi addinin musulunci ya mai wahala. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba wanda zai ce wai ya kasa bin musulunci saboda wahala, ko ce shi ya shiga musulunci amma ya fita saboda mai ka fita saboda wahala a addinin. Addinin musulunci addini ne da Allah ya saukar da shi gwargwadon ikon dan adam. Allah ce ulaika ashabul janna, wanda suke da imani da aiki na ƙwarai su ne ma abota aljanna. Allah sa muna cikin su. Hum fiha khalidun, kuma su a cikin aljannan masu dawwama ne. Sai Allah ce
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار.
Na'am.
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Na'am.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa naza'na ma fi sudurihim, su wayannan 'yan aljanna din za mu cire abin da ke cikin ƙirjinsu min gillin na ƙullace-ƙullace da hassada da gaba da ke tsakaninsu. Domin na nan duniya akan samu rashin jituwa tsakanin mumine ko? Kai musulmi ne, wani ma musulmi ne, amma kuma ba ku cire saboda wani dalili na duniya. Su gane cewa duk yanda kuke faɗa da mutum, duk yanda kake jin haushin mutum, in dai musulmi ne ka ba hankali, domin ba za ka hana Allah ya sa shi aljanna ba. Isa ake son yafiya. Duk yanda mutum ya ma laifi, ka tuno fa yana sallah, yana cin waliyan Allah da Allah yake so, yana cikin masu cewa la ilaha illallah ko? To kai ba za ka ji kunya ba, kana son Allah, Kuma ce kana fara da masoyin Allah, ya kamata ka sassauta, ka daina sa ainihin bayin Allah a zuciyarka, ka dinga jin haushin mutum ba gaira ba dalili, ko ya ma laifi ka yafe. To in ma ba a yafe din ba, abin da yayi saura dan burbushin jin haushi ko, saboda duniyar nan ita daman tana da kunci ne. To kullum masu neman abu ɗan kaɗan za ga sai sun yi rigima, amma abu mai yawa ba a rigima. Kisa ya zaka da za a kawo kwano na abinci a tara mutum 10 masu jin yunwa, kuma kwano ɗaya a ce su ci abinci, kuma su hanga su ga abincin bai isa mutum biyu ma kawai za su iya cinye shi, in ba sa ba sai sun yi rigima ko. To ita duniya ta mana kunci ne. Akwai ababen da muke nema sai mu ga idan wane samu kafin mu ba za mu samu ba, to sai mu ta rigima da juna, kuma ba haka ba ne, amma dai a zahiri haka muke kallo. Yasa su masu neman lahira ba suka rigima ba, galiban inda lahira ake nema ba a rigima, domin ta lahira ba ta yin kaɗan. To irin wayannan rigingimun da aka samu tsakanin muminai ba za su shiga aljanna da shi ba, sai an wanke su. Shine wa naza'na ma fi sudurihim min gilli, za mu cire abin da ke cikin zukatansu na damuwa da jin haushin juna da hassada. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan 'yan aljanna sun ƙetare siradi, Allah sa muna cikin su, da an cire an wuce siradi to duk wani wahala ya ƙare. To kuma sai a ƙara tsare su a wani guri, a wani ƙantara bainal jannati wan nar. Bayan sun ba siradi bayan sai a ƙara tsare su, sai a yi ramuwa tsakanin zalunci zaluncin da ke tsakanin su. Wani ya zalunci wani, wani ya zagi wani, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, duk Allah ya yafe ya shigar da su aljanna gaba ɗaya. Amma gashi nan sun wuce siradi ba su ƙarasa aljanna ba. Sai a ce to kai wani ka yafe mu wani, kai ma ka ware, kai ma ka duk sai a yafe mu juna, sai a wanke zukatansu. Wasu mana suka ce wani warwa ne za a ba su su sha, da sun sha wannan ruwan mutum zai ji duk duniya bai jin haushin kowa, sai ji zuciyar shi fes. Ka san aljanna inda akwai rigingimu ba ta daɗi ba ko? Kun gama rigima da mutum a duniya kuma ka gan shi a aljanna, to sai ka ji wannan haushi, ko baka ba ne, ka sha kwana shi ma sha kwana. Shi yasa hatta wanda zai kashe wani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai mutane guda biyu da Allah zai musu dariya, za su hada a aljanna. Yace ɗaya musulmi ne mumini a tashin fari, ya fita jihadi fi sabilillahi, sai wani mutum a lokacin yana kafiri sai ya kashe shi, yana kashe shi yayi shahada sai aljanna ko? Shi wannan da ya kashe wannan musulmin shi ma sai ya musulunta, sai Allah ya sa mai son musulunci sai ya musulunta. Bayan ya musulunta shi ma sai ya koma fagen fama, sai ya ɗauki makami, shi ma sai aka kashe shi ma sai ina, sai aljanna. To sai kuma su haɗu a aljanna ranar tashin alkiyama. Shi wannan mumini yana jirin in ya natsa a aljanna ya kamo tasha ko tashar 'yan wuta, ya hangi wanda ya kashe shi, yana kallon shi yana mai dariya ko fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhhakun ala al-ara'iki yanzurun. Ranar tashin alkiyama muminai za su makafirai dariya, sun kishingida akan gadaje na sarauta, kawai za su kamo tasha kawai ta 'yan wuta, yayi sacin kawai sai ya kamo inda yake so, ɓangaren masu kisan kai nan nake so a kawo mu. To shi wani kafin ya je kawai sai ya haɗu da wannan da ya kashe shi a aljanna. Kai me kake a nan? Domin shi yana shirin ya gan shi a wuta ne ko? Sai ke cewa a me nake a nan, kai me kake? Ce ni musulmi ne. Ce ni ma musulmi ne. To shikenan an shirya. To shine Allah yake musu dariya, yana gane cewa musulmi ne, shikenan wannan damuwar ba ta. To kaga yan aljanna suna da ni'ima ta ba sa jin haushin kowa. Kuma ko a duniya in kana so ka zauna lafiya ko kada ka zama mai riko. Wani ya ma kaza kana jin haushin shi, wani ko taka shi aka yi a masallaci to sai yayi sati yana jin haushin ka. Ko ka sani ko baka sani ba. To in kana da wannan riƙe-riƙen zaka yi ta damuwa, kai ta rabewa ba gaira ba dalili. A ce wannan lafiya ka kalau, wallahi lafiya ta kalau, saboda kana bacci da damuwa. Yana cikin ni'ima ya zama in ka zo bacci baka jin haushin kowa. Shi yasa zaka ga wani da ya kwanta sai bacci ya kama shi, har sha'awar shi wasu suke ko kai wani kana da saurin bacci, wani ko sai ya ta murgina murgina wawa biya ya kasa bacci saboda yana tuno rigingimu, wani ya mun kaza, wani ya to ya zaka kai bacci. Amma da ka zama baka da wannan damuwar, da ka bingire kawai sai bacci, baka da wata damuwa. So aljanna yana daga cikin daɗin aljanna, baka jin haushin kowa.
Yace hatta idza hudhibu wa nukku, sai an wanke su, an tace su, an tsarkake su, zuciyarsu ta zama fes, sai a ba su izinin su shiga aljanna. To sai aljanna ta zama tana da daɗi na zahiri, tana da daɗi na ma'ana. Dan mun zama da maki bai da daɗi ko? Ali bin Abi Talib da ya karanta wannan ayar ya ce ina fata da ni da Usman da Talha da Zubair ya zama muna cikin wannan ayar da Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ce za a cire abin da ke zukatanmu na damuwa, domin sahabbai sun samu saɓani bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabanin yayi nisa, munafikai da ainihin yan shi'a da khawarijawa sun zuga sabanin har ya kai zuwa ga yaki. Amma sahabbai duk da haka suna son juna, amma wani abu ne ya zo musu ba yadda suka iya. To shine Ali yake cewa yana fata ran tashi alkiyama suna cikin wanda za a cire wannan damuwar a zuciyarsu, su koma dama ƴan uwa ne, su koma yadda suke ƴan uwa. To shine ma'anan wa naza'na ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su. Bayan sun shiga aljanna, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, sai kaji suna cewa godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu zuwa ga wannan ni'ima ta aljanna. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, lallai ba mu zama za mu iya shiryuwa ba da wayanmu ko dabaranmu in ba dan Allah ya shirye mu. Yasa kullum ka gode ma Allah kan shiryewar da Allah ya ma, ba wayanka ba ne. Musamman ire-iren mu wanda kawai mu mun buɗe ido ne mun gama a musulunci. To hatta sahabbai da aka tallata musu musulunci nan da nan suka ansa, Allah ne ya datar da su, tawfiki ne na Allah. To in ba dan tawfiki ba, ba za ka musulunta ba. Yasa ake cewa, Ibn Qayyim ke cewa ajma al-arifuna ala anna at-tawfiqa an la yakilaka Allahu ila nafsik wal khidlan an yakilaka Allahu ila nafsik. Yace masana sun yi ijma'i dacewa a rayuwa, a ce kai wane ya dace ko? To dacewa shine kada Allah ya barka da wayanka ko da baraka, Allah ya shiga al'amarinka, ya zama komai naka Allah ne yake ainihin gudanar ma da shi. To ka dace gidan Allah ka samu dace. Amma lalacewa da yarbarwa shine Allah ya barka da wayanka da dabararka. Dabararka da wayanka ba za ta baka imani ba. Yanzu ka duba yanda kawai gari ka same ka a matsayin musulmi. To inda ka buɗe ido ka ganka tsakiyar arna, ya zaka? Can wani ƙauye na arna inda ko kiran sallah ba a yi, nan aka haifi mutum. Ko can wata ƙasa ta Turai, can lungu a cikin ƙasashen Turan ma akwai lungu ko inda ko masallaci babu. To inda nan aka haife ka, ta yaya za ka gane musulunci? Ina fata gane. To yasa kowa wajibi ne gode ma Allah da ya zaɓe shi ya ba shi imani da musulunci. Shine ma'anar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu iya shiryuwa ba inda Allah ba shi shirye da mu ba. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Suka ce laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Haqiqa manzannin Allah mahaliccin mu sun zo da gaskiya. Abinda manzanni suka bayar da labari na cewa akwai ranar tashin alkiyama, akwai aljanna, akwai wuta, lallai manzanni sun yi gaskiya. Duk abin da manzanni suka bayar, kaga manzanni gaba ɗayan su sun yi haɗu, sun yi ijma'in cewa akwai tashin alkiyama ko kuma akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. To wallahi labarin da suka bayar gaskiya ne. Muna nan wata rana za mu ga mu tsundum a aljanna insha Allah. Kana nan zaka ji an busa ƙaho, a ce ma wa hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqal mursalun. Wannan kahon da aka busa ka fito shine abin da Allah mai rahama yayi alƙawari, kuma manzanni sun yi gaskiya. So da kada ka kuskura wani ya hure ma kunne ya ce ma wai wannan labarin ba wanda ya je gani, wai lalibe kawai ake cikin duhu. Addinin musulunci babu maganar lalibe, tabbas ne. Shi addinin musulunci ba maganar kokonto ba ne, a'a tabbas ne 100%. Duk musulmi baya shakka akan abin da annabi ya ba da labari, baya shakka akan abin da Qur'ani ya faɗa na cewa akwai tashin alkiyama kuma akwai wuta, akwai aljanna. Shine ma'anar da qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Allah ya ce wa nudu, sai a kira su, sai malaku su kira su su ce musu an tilkumul janna, wannan aljanna da kuke ciki uristumuha, an gadan muku da ita ne bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuka yi aka gadan muku da aljanna. Me yasa ka kira aljanna gado? Me bambanci tsakanin dukiyar da ka nema da dukiyar da ka gada? Akwai bambanci ko ba bambanci? Dukiyar da ka nema to zaka neme ta ne gurgurdan kokarinka ko da kwazanka ka samu. Amma gado fa Zaka iya gadan abin da ma inda kai ne zaka nema ba zaka iya nemo shi ba. Sai ka samu ɗan yaro ɗan shekara 2 a ce gadon shi miliyan 1 ko gadon shi miliyan 10 ko an ban mai gadon miliyan 100, ana samu ko? Kaga shi gado yakan zo maka ta hanyar da baka yi wani aiki ba, amma ka samu gadon ne saboda sababi da ka tabbata kake da shi ko? Me sababi? Shine dangantaka. Wannan ɗana ne ko kuma wannan babana ne, to wannan dangantaka sai ta sa ka gaje ta. To ita ma aljanna, dangantaka ka da aljanna shine aiki. Yasa manzo Allah sai sun ke cewa ku sani fa ba wanda aikin shi zai kai shi ga aljanna. Suka ce ya Rasulullah hadda kai? Yace hadda ni, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu, sai in Allah ya lallabe ni da rahamarsa. Amma in aiki ne zalla, to aiki na ba zai iya sayan mun aljanna ba. To amma kuma dole kuma sai kayi aikin. To me alakar aiki da aljanna? Shi aiki sababi ne. An san bambanci tsakanin sababi da iwad. Iwad shine a ce canji, ka ba da kuɗi a baka abin da ya ci ka cancanta gwargwadon kuɗinka ko? To aikinka inda siyan aljanna za a yi, a haɗe shi a yi lissafi, ko fili ba zai siya ma aljanna ba, ko taku ɗaya ba za ka iya samu aljanna ba a matsayin ka siya ne. To amma in ka zo da sababi, to sai a baka abin da ya ninninka abin da ka zo da shi. Shi za ka ce uristumuha bima kuntum ta'malun. Ita aljannan an ba ku ita ne a sababin aikin da kuka yi. In ba aikin ba za ku samu aljanna ba. Amma tunda kun zo da aiki, to Allah da falalarsa da rahamarsa zai ba ku abin da ya dama abin da kuka zo da shi ya shanye. Shi ne manan uristumuha bima kuntum. Kaga yayi kama da gado kenan ko? An ba ku abu mai yawa wanda aikin ku bai taka kara ya karya ba. Sai Allah ya ce me?
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا
Na'am.
أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟
Na'am.
قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa nada ashabul janna. To yan aljanna za su kira ashaban nar, yan wuta. Allah ya sa muna cikin aljanna. Watan a lahira yan aljanna in suna buƙatar su tattauna da yan wuta akwai dama. Duk da fa aljanna tana can ƙololuwar sama, ita kuma tana can ƙololuwar ƙasa, mafi ƙasa mafi zurfi a can yan wuta suke. Amma kuma ɗan aljanna yana buƙatar wani da ya sani a duniya, to yana da tashar da zai kamo. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin a idha mitna wa kunna turaban wa 'izaman a inna lamadinun qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallahi in kitta laturdin. Yace wani dan aljanna ana cikin fira sai kai ina da wani aboki ba a wajen aiki, mun yi aiki tare da shi amma ba musulmi ba ne, amma yana ce mun a innaka lamin musaddiqin, wai da gaske ne labarin da kuke yi ɗin nan, shafa labarin da ake baku in kun je masallaci, wai in an mutu za a tada mutane a musu hisabi, har yanzu kuna nan kan wannan shafa labarin naku? Yace abin da ke faɗa mun a duniya kenan. Ya qulu a innaka lamin musaddiqin a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun. Sai ya ce ma abokan shi aljanna hal antum muttali'un, ba za ku yi kallo ba mu dan leka wuta mana mu ga me yake faruwa. Kawai sai su kamo tasha. Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Yana cin aljannan kawai zai leka a yaye mai, kawai sai ya ga abokin nan nashi a tsakiyar wuta. Allah kiyaye mu. Kuma sai ya mai magana, wane ka gane? Yace na gane ka. Qala tallahi in kitta laturdin, saura kaɗan ka halakar da ni nima. Falaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Ba dan Allah ya min ni'ima ba da yanzu muna tare da kai, da na biye maka. To kaga ashe ƴan aljanna suna iya tattaunawa da ƴan wuta. Me yasa Allah ya ba da wannan damar? Saboda a ƙara ba ɗan aljanna damar jin daɗi, kuma hakan yakan ƙara sa ɗan wuta cikin damuwa da na sani. Domin ƙila za ka iya samu an yi musu ko
An yi musu tsakanin musulmi da kafirai, kafirai suna cewa ƙarya ne, suna izgilanci. To ya kamata ranar tashar kiyama kuma su tattauna, domin lokacin da ka ƙura mutum in ya gudu ya ɓoye ba tare da kan tattauna ba, to kunya shi ba ta yi ƙarfi ba. Amma yana hangenka a aljanna, yana ganin daɗin da kake ji, shi kuma yana cin azaba, kana tattauna da shi, to zai ƙara sa mumini ya ji daɗi, zai ƙara sa kafiri kuma ya ji haushi, ya samu damuwa. To shine yan aljanna za su kira yan wuta su ce musu an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, lalle fa mu mun samu abin da mahaliccin mu ya mana alƙawari, to dama mun yadda kuma yanzu ya tabbata ya zama gaskiya. Da muna da ilmul yaqin, yanzu ya zama haqqul yaqin. Wasu da matakin ilimi sukan ce akwai ilmul yaqin, akwai haqqul yaqin, akwai ainul yaqin, ko kuma ainul yaqin summa haqqul yaqin. Ilmul yaqin shine a baka labarin abu baka shakka a kansa. Kamar yanzu an bamu labarin aljanna, ba wanda yake shakka aljanna cikin musulmi ko? To yanzu ilimin mu game da aljanna ya zama ilmul yaqin. To lokacin da muka tsaya a ƙofar aljanna, an buɗe ƙofar, gashi nan ana shiga, wani irin kamshi da wani sanyi ya fara ratsa jikinka, amma dai har yanzu baka dandana komai ba. To ya zama mai kenan ainul yaqin, gani ya kori ji kenan. Wannan madarar da ake baka labari ka hange ta, gata can tana gudana, kaga famfanan ainihin zuma, wannan Tasnim din duk ka fara ganin ƙoramu da ainihin kayan marmari da nama na tsuntsaye duk ka gan shi, amma har yanzu Allah bai sa ka ɗanɗana ba. Ya zama mai kenan ainul yaqin. To a lokacin da ka ce a kawo ma kofi ɗaya na madara, kofi ɗaya na zuma, kofi ɗaya na ruwa, filet ɗaya na naman kaji, ɗayan kuma na gasasshen naman kifi, duk kai kaɗai. Mun san ɗan aljanna akwai zari, kuma wannan zari ne mai kyau ko? Ba ƙoshi, za ka cika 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 ci kuma ka ji baka ƙoshi ba. Ka san wasu suka je irin waliman nan mai girma, abin da ke ɓata musu rai su ji sun ƙoshi. Gashi ya ce sabi yourself, ga nama iri-iri a ce ka ci iya cinka, yana fara ci sai jikin shi ya cika, sai ta tsaki. To aljanna ba a ƙoshi. Zai mutum zai ce a kawo mai abubuwa iri-iri, kowanne ka ɗanɗana ka ji yadda yake, ka cinye ka lashe, kuma ka ci wannan, kuma kana jin lafiya lau. To lokacin da ka ci wannan abubuwan, yanzu ka tashi daga ainul yaqin ka koma zuwa mene? Haqqul yaqin. To shine zaka cewa qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan. To da ba su yadda ba ne? Sun yadda, yanzu ya zama haqqul yaqin. Yasa ma nan suka ce haqqa. Mun ga abin kuma mun ji shi, mun ɗanɗana. To fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? To kuma 'yan wuta kun samu abin da Allah mahalicinku ya muku alƙawari kuma kun ɗanɗana ko ba ku ɗanɗana ba? Qalu na'am, sai su ce mun ɗanɗana, lalle mu ma mun yi da gaskiya ne. Su ma wannan wutan da suke karetawa, to su ma za a ce musu afa sihirun hadha am amtum la tubsirun. Da ana ba su labarin wuta suna cewa ƙarya ne, sai a ce to yanzu wannan wutar sihiri ne ita ma, ko ba ku gani ne? Sai su ce na'am, lallai haka ne. Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum. To ana cin wannan tattaunawar tsakanin ƴan wuta da ƴan aljanna. Ƴan aljanna suna magana cikin jin daɗi da alfahari, har ma masu dariya suna dariya, masu shewa suna shewa, su kuma ƴan wuta suna amsawa cikin damuwa da baƙin ciki. Sai wani mai kira ya kira cikin mala'iku, sai a sanar. Fa'adhana mu'adhdhin. Kun ga a lahira ma akwai media kenan, akwai sanda ake sanarwa. Kawai sai ka ji ana sanarwa a tashoshin watsa labarai gaba ɗaya, ba ma irin na duniya ba wanda wani ya ji wani bai ji ba ko? Tashoshin watsa labaran lahira in aka sanar kowa sai ya ji. Ba magana a ce babu sabis, a kowa yana da sabis a lahira. Fa adhana mu'adhdhinun bainahum, sai wani mai sanarwa. Kaga aljanna ita tana da girma ko? To amma in aka sanar kowa sai ya ji sanarwar. Wani mai sanarwa tsakanin su sai ya sanar ce an la'natullahi 'ala adh-dhalimin. An ɗin nan tafsiriya ce, tana bayyana sanarwa. Adhana mu'adhdhin, mai sanarwa ya sanar, me ya sanar? Alla'natullahi 'ala zalimin, cewa tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalimi. Allah kiyaye mu. Kaga duk wannan ana ƙara ne dan a kunyata kafirai, a ƙara sa musu damuwa. Allazina yasudduna an sabilillah, kafirai su ne suke hana mutane su bi hanyoyin Allah. Saboda kafirai ana hada musu tsakanin azaba da kuma baƙaƙen maganganu.
Suna jin azaba kuma ana ta sanarwa, ana tsine musu albarka, ana musu dariya. To wannan sai ya zama azaba kan azaba kenan. Ana gaya musu maganganu marasa daɗi kamar yadda su ma a nan duniya haka suka yi ko? Kullum zaka ga su suke da kafafen watsa labarai, su suke ce musulmai 'yan ta'adda, su suke ce musulmai ba su ci gaba ba, su suke ce baƙaƙen maganganu iri-iri. To su ma a lahira sai sun ɗanɗana kuɗa su, za a dinga gaya musu irin wannan maganganun kamar yadda suka faɗa a duniya. Allah ya ce allazina yasudduna an sabilillah, wayannan azzaluman da aka tsine mawa su ne masu kange mutane, suna hana abu hanyar Allah. Wa yabghunaha iwaja, suna neman hanyar Allah ta zama karkatacciya, suna ɓata hanyar Allah. Abin da yake mai kyau sai su ɓata shi su mai da shi mara kyau. Duk wani abu mai kyau da musulunci ya zo da shi sai su ce bai da kyau, ƙauyenci ne. Mace ta sa hijabi ta lullaba jikinta sai su ce wannan ƙauyenci ne. Namiji ya aje gemu su ce wannan ƙazanta ne. Barawo a yanke mai hannu su ce wannan rashin imani ne. Shine wai baghunaha iwaja. Duk abin da Allah ya kawo miƙaƙƙe sai su karkatar da shi, su canza mai suna, su bashi wani suna mara daɗi, sai ya zama mutane suna gurinsa. Wa hum bil akhirati kafirun, kuma su kafirai ne game da al'amarin lahira, sun kafirce ma labarin da aka bayar na cewa akwai lahira. Allah kiyaye mu. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.